Halin da siyasar Najeriya ke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa tashar nan mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shugaba Tinubu ya fayyace gaskiyar kan masu zargin Buhari ne ya lalata Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya nesanta kansa daga cikin muƙarraban gwamnatinsa da ke zargin Muhammadu Buhari da jefa Najeriya cikin ƙaƙa-na-kayi a mulkin shi. Yayin da ya ziyarci jihar Neja, shugaban ƙasar ya ce ba halayyarsa ba ce ɗora wa gwamnatin da ta shuɗe laifin rashin tsaro da matsin tattalin arziki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce aikinsa shi ne ɗaukar nauyin tare da sauya fasalin ƙasar nan domin haɓaka tattalin arziki. Jihar Neja, shugaban ƙasa da ya halarci wannan ziyara ta jihar Neja ya bayyana cewa yana a cikin ɗabi'arsa na zargin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe dangane da ƙalubalantar tattalin arziki da rashin tsaro. Tinubu ya ayyana ƙudurinsa na ɗaukar matakan da suka dace wajen saita tattalin arziki da kuma aiki tuƙuru domin kawo ci gaba ga ƙasar. Shugaban ƙasar ya yi wannan ƙarin haske ne a Minna, babban birnin jihar Neja, yayin da ƙaddamar da shirin noma domin magance ƙarancin abinci a ranar Litinin da ta gabata. Buhari ya taɓa bayyana wa duniya cewa yana jin daɗin salon irin mulkin da Bola Ahmed Tinubu yake yi. Idan ba ku manta ba, wasu muƙarraban Bola Tinubu sun zargi gwamnatin Buhari da tsawon shekaru 8 da hannu a halin da Najeriya take ciki. Ɗaya daga cikin manyan makusantan Tinubu da suka caccaki Buhari shine Wale Edun, ministan kuɗi da tattalin arziki. Amma a kalaman shugaba Tinubu, wanda ya gaji Buhari a watan Mayu, ya ce ba halinsa ba ne ɗora laifi kan tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, sai dai a cewarsa aikinsa ne fara ɗaukar matakan kawo sauyi da ɗora ƙasar kan teburin nasara da kwanciyar hankali, a inda ya faɗa a cikin Channels Television yadda kuma ta rawaito. Wannan dai lamari ya jefa 'yan Najeriya cikin ruɗani dangane da wannan batu da suka tsaya suna yi tsakanin tsohon shugaban ƙasa da kuma sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda daga rantsar da Bola Ahmed Tinubu Najeriya ta faɗa cikin ƙaƙa-na-kayi na matsi da kuma tattalin arziki, wanda mutane da dama suke ganin cewa, wasu ma suna cewa duk wahalar da aka sha a zamanin tsohon shugaban ƙasa Buhari kamar lami ce akan wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu dai ya zo ƙasar Najeriya a cikin mawuyacin hali, inda kuma ya daɗa jefa ta cikin wani mawuyacin halin, a cewar 'yan ƙasar da suke ƙalubalantar salon mulkin Tinubu. A cewar su, sun ce abin da ya kamata a yi shine a dawo da tallafin man fetur, a kuma buɗe bodoji, kuma a saita 'yan kasuwa domin su daidaita price ɗinsu idan gwamnati ta shigo tsarin control price. Wannan dai matsi na tattalin arziki ya shafi Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda amma Najeriya bai kamata ta shiga wani matsin ba, duba da yadda ƙasar take yin noma da kuma take da ƙarfin tattalin arziki na ma'adanai da dai man fetur da sauransu. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.